Maraba da zuwa Farin Jini TV. Danna subscribe sai kuma ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Babban Goro wallafar Sumayya Abdulkadir. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Anisa ta ɗauki alkawarin cewa ta daina wauta, ta daina magana mara amfani. Ta kuma rage baiwa Zahardin haƙuri yana yankwana ta. Ta fita sabgarsa gaba ɗaya, ta ci gaba da rayuwarta kamar yadda ta faro ta tun zuwansu. Wato daga ɗaki sai ɗaki, kwalliyar ma ta daina, feleke da kuma comedy ɗinta duka ta daina. Shi kansa Zahardin ɗin ya ga sauyi daga gare ta, sauyi kuwa mai ban mamaki. Shi da kansa ya koma yana yar murya don ya yarda ta yi hankali. Miji da mata aka ce sai Allah. A ƙarshen watan nan suka tattara suka koma gida Zaria. To anan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. A can Miami kuwa babu irin ƙoƙarin da Dr. Al'amin bai yi ba ta hanyar addu'a da ƙwarewarsa a fannin nasa akan Lamido. Sai da ta kai ta kawo Al'amin ko abinci baya ci sosai saboda kula da Lamido. Bai taɓa samun kes irin na Lamido ba. Idan an ga sauƙi kwana biyu, ba a kuma yin wasu kwana biyun bai karkace ba. Magungunan da ya ɗora shi a kai ba a samun su ko a Miami sai a maƙotansu irin su South Florida. 'Yan rakiyar ko in ce 'yan jinyar suna hotel don ba sa buƙatar mai zaman jinya. Sai dai su je lokaci zuwa lokaci su duba jikin nasa. Magunguna masu ƙarfi da allurai suka soma aiki a jikin Lamido. Ya soma shiga cikin hayyacinsa. Ƙauna mai ban mamaki ta soma shiga tsakanin Dr. Alamin da patient ɗinsa Lamido. Haka matarsa Isan da kusan kullum tana biye da shi. Hakan yasa suka saba da Safa. Daga ƙarshe ma gidansu ta koma da zama, ta bar su malam a hotel ɗin. Dr. Muhammad ya riga su tahowa gida. Dr. Alamin ya ɗora alhakin shan maganin Nasar a kanta, da gargaɗi mai yawa na shan magani a kan lokaci. A ƙarshen sati suka taho gida Najeriya, kai tsaye malam ya ce su wuce Taraba. Lami da tsaf ɗinsa yake kamar ba shi ba. Ya zuba ido ne don ganin da wani ido Dija za ta dube shi. Bai san cewa ita bata ma san ta yi wani laifi ba, balle ta san da rashin lafiyarsa. Tun daga irin tarbar da aka yi wa Safa jikinta ya soma yin sanyi, goyoyinta suka salibe, wato Hajiyar Nasir ko amsa gaisuwar ta ma bata yi ba. Kallo ɗaya Dija ta yi mata ta gane ta, wato likitar haƙorin nan ce da suka taɓa shiga asibitinta. Lallai bata tsargu a banza ba. Zara'u da Bukar ne kadai suka yi mata kyakkyawar tarba, suka kwashi kayansu zuwa ɓangaren Lamido da ke cikin gidan. Gini ne mara girma. Lamido zaune yake gaban mahaifiyarsa Hajiya Nadiya, ya miƙe kafafuwansa yana buɗe wayoyinsa da ke rufe tsayin lokaci, yana dudduba su suna magana jefi-jefi da innar tasa. Ta layinsa na Gulo saƙonni suka soma karan shigowa daga 'yan uwa da abokan arzika, duk dai na fatan waraka ne da addu'ar samun sauƙi cikin halin da ya samu kansa, wanda duk wani mai ƙaunarsa idan har ya san wane ne Lamido to ya zubar masa da hawaye. Hajiya kam ko zancen Safa bata yi masa ba, shi kuwa magana ɗaya biyu sai ya ambato ta, yana gaya wa mahaifiyarsa hidimar ta gare shi a wannan al'amari da ya same shi. Ko sau ɗaya bai ambato Dija ba. Ta gaji da zancen Safa da yake mata, ta ce, "Wai kai me Dija ta yi maka ne kace ta taho gida?" Yana murmushin mamaki ya ce, "Ni ba ta yi min komai ba, cewa kawai na yi ta taho ta huta, amma idan ta faɗi wani abin saɓanin wannan ban dai sani ba." Haushi ne ya kama Hajiya Nadiya ta ce, "Lamido." Ya ɗago ido cike da ƙwalla ya dube ta. Abin da zai sa Lamido ƙwalla ita ta san ba ƙarami ba ne, don haka sai jikinta ya yi sanyi, ta kasa yi masa sababin da ta yi niyya. Shi kuma ba wani abu ne ya sa shi yin ƙwalla ba, illa mamakin butulci irin na Dija. Sadija fulanin jeji ne ta ɓangaren mahaifinta, amma a dalilinsa sai da ya zamanto dukkan wani nata yana cikin gidan siminti. Babu wani da ya shafe ta da bai kai shi ɗakin Allah ba, balle iyayenta. Ya ɗauke ta, ya fifita ta, ya daraja ta cikin mata 'yan uwanta, ba dan matsayinta ya kai ta samu wannan alfarmar ba, sai dan kawai yana son ta, amma shi ne ta sabauta masa rayuwa saboda kawai ya raya sunna don tserar da kansa daga zina. Ji ya yi ko gawarta baya son gani, ya rintsa idonsa ya buɗe a daidai lokacin da Dija da innarta suka shigo cikin ɗakin suna kumburi. Ashe dawowa suka yi daga ɓangaren Lamido bayan sun yi wurgi da kayan Safa waje. Sun haɗu sun yi mata dukan mutuwa, sun jawo ta sun watsar a baranda, sun sa wa gidan kwaɗo, wai gidan Dija ne babu shegiyar da ta isa ta shige shi. Abin da Shatu ke gaya wa Hajiya Nadiya kenan a gaban Lamido. Ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya miƙe da gudunsa bayan ya watsar da wayoyin da ke cinyarsa ya nufi ɓangaren nasa. A barandar Safa ce cikin jini tana murƙususu ita kaɗai, da jinin jikinta da komai ya suro ta ya shimfiɗe a gaban mahaifiyarsa. Ita kanta Hajiya Nadiya ta tsorata.
Nan ta ƙwala wa Bukar da ke uwar ɗakin ta shi da Zara'u kira, ya fito da gudu ganin abin da ke faruwa, sai ya fita a guje ɗakin malam ya kirawo shi. Malam ko hula babu a kansa. Abubakar ya ce, ka gani ko malam, na gaya wa hajiyar mu Anti Dija ma kanta da motsi amma ta ƙi yarda, yanzu gashi za ta kashe 'yar mutane muna cikin gidan ba mu sani ba. Malam bai yi magana ba, da kansa ya ɗauki Safa daga shimfiɗewar da Lamido ya yi mata ya koma gefe, kwakwalwar shi na ƙara hautsinewa. Suka yi asibiti da ita, an tabbatar cikinta na watanni 2 ya zube kuma tana buƙatar wankin ciki. Da suka nemi ba'asi, malam ya ce zamewa ta yi daga bene, bayan an mata wankin cikin ne suka bata gado don ta huta. Ta kuma sha magunguna. Lokacin da suka koma gida, jikin Lamido ya ƙara rikicewa, maganganu yake wa Hajiya Nadiya na abin da Dija ta yi masa, wanda inda cikin hankalinsa yake ba zai taɓa iya faɗa ba, har cewa yayi ba ta gamsar da shi a shimfiɗa, haƙuri kawai yake yi. Shekararsa 10 da aurenta bai san me ake samu a jikin ɗiya mace ba. Safa ta kawo sabuwar rayuwa a gare shi, ta cike gurbin mata 10, ta ba shi farin cikin da bai taɓa samu ba, ta girmama shi girmamawar da babu macen da ta taɓa yi masa, ta so shi, ta ƙaunace shi kamar shi ne sarkin maza da babu kamar sa. Idan Dija ta kashe ta, wallahi sai ya yi mata saki uku ko a lahira kada ta ce ta san shi. Sai ya buga kansa da bango, nan ya yi wata irin mummunar faɗuwa da ta yi sanadiyar shanyewar barin jikinsa. Kai, abin da ya babu daɗi, idan har ka kasance mai barbashin imani a gidan nan, to a wannan lokacin sai ka zubar da hawaye. Wannan karan Malam Abdulkarim cire kawaici da fulatanci yayi, ya ce wa Dija da uwarta su fice masa daga gida a cikin mintuna 5. Duk tsinken da suka san nasu ne a cikin gidan nan to su kwashe, idan kuma sun ki zai sa karnuka su ya galgala naman jikinsu. Dija ta ce babu inda za ta je koda kuwa an sake ta, zaman 'ya'yanta take yi. Cike da mamakin ta malam ya ce, ‘'Ya'yanki ran da suka girma dan karan kansu za su neme ki. Lamido, ka sake ta, ka sake ta Lamido, wannan ba matar zama ba ce, makamashin wutar jahannama ce, ko a lahira kada Allah ya tashe ku tare. Malam kuka yake yi sosai a lokacin da yake wannan maganar rungume da Lamido. Sun fita daga gidan amma cike da baƙin mummunan ƙuduri, wato yadda Dija ta rabu da Lamido, haka duk wata mace har da uwarsa za ta rabu da shi, ba zai ƙara amfana musu komai ba. Hajiya Nadiya tuni ta taho daga rakiyar su ita ma, tun daga lokacin da Lamido ya yi furtun Dija ce ta sabauta masa ƙwaƙwalwa. Nan suka yi baram-baram da 'yar uwarta Shatu, tana bin su da mugun alkaba'i. A ranar a asibiti Lamido ya kwana. Washe gari Suleiman ya kasai ya sake kwasar su shi da Safa da Malam zuwa wani asibiti. Duk da Safa ɗin ma bata gama jin ƙarfin jikinta ba, amma hakan bai hana ta kula da Lamido ba. Sai dai ita ma wani lokacin jiri ke kwasar ta ta faɗi sai an ɗaga ta, domin ta da ku sosai a hannun Dija da uwarta ba kaɗan ba. Dukan da tun da uwarta ta kawo ta duniya wani mahaluki bai taɓa yi mata koda shigensa ba, hatta iyayen da suka haife ta kuwa. Sauƙin Lamido sai a wajen Allah. Sai da suka yi watanni 4 sannan hannun Lamido na dama ya soma amfanuwa. Gashin kashin da suke masa na musamman ne da ya sha bamban da na sauran likitoci. Asibitin gaba ɗayan sama na masu fama ne da lalurar shanyewar ɓarin jiki. A watanninsu 6 wani dare da Safa ba za ta taɓa mantawa ba, ƙarfe 1 na sulusin dare tana zaune a gaban gadon Lamido akan kujerar mutum ɗaya ta roba da ƙaramin alƙur'ani a hannunta tana tilawa tana gyangyaɗi, har ta kai ga bingirewa a gaban gadon, alƙur'anin na neman suɓucewa, sai kawai ta ji hannun Lamido a cikin gashin kanta. Ai sai ta ƙara riƙe alƙur'anin nata ta ci gaba da barcinta tana cewa cikin ranta, in mafarki take yi kada Allah ya sa ta farka yanzu. Wasa-wasa sai ji ta yi hannuwan Lamido biyu sun jawo ta sun kankame ta, sai ta buɗe idanuwanta tangararau tana yi wa Allah tasbihi. Zuwa asuba sai ga Lamido akan kafafuwansa ya shiga toilet ya ɗauro alwala, tare suka yi sallah, sannan ta haɗa masa ruwan wanka mai ɗumi, ta taimaka masa yi wanka sosai, irin wankan da rabon da ya irinsa watanni 8 kenan. Sai dai na goge jiki kawai da tawul wanda Safa ɗin ke masa. Sau 5 tana canja ruwa, ta yi masa gyaran fuska, ta haɗa masa ti mai kauri ya sha, sannan ta ɓallo magungunansa na ƙwaƙwalwa da har zuwa lokacin bai daina sha ba, ya karɓa ya sha tare da waɗanda yake sha na tofin addu'a wanda malam ke yi masa kullum. A lokacin malam ya koma Najeriya, sai Ishaq mai bin Lamido wanda ke tare da su. A lokacin shi yana hotel ne bai ma shigo asibitin ba. Karfe 7 daidai na safiya likita da nurses suka shigo domin lokacin shan maganinsa da gashin kashinsa yayi. Nan suka ga abin mamaki, wato patient ɗin yayi matashi da cinyoyin sahibarsa suna hira cike da shauƙin juna. Dr. Tonis ƙwararren likitan ƙwaƙwalwa ne wanda ake ji da shi a Austria. Hakika warkewar Lamido wata irin warkewa ce ta bazata ta ƙarfin addu'ar al'umma a lokacin da ba su taɓa zato ba. Don haka har a jaridar wannan sati Sai da aka saka wannan labarin, domin Bature baya raina abin mamaki. Gashin kashi ba su fasa yi masa ba har zuwa wani lokaci mai tsawo da sauran treatment ɗinsa da shan magani. A ranar da aka sallame su, ko kwana ɗaya Lamiɗo bai bari sun ƙara ba suka koma gida Najeriya. Gidan su Lamiɗo babban gida ne mai sassa daban-daban, don kowa a gidan yana da ɗakin kansa. Duk sun fito daga cikin mace ɗaya ne, wato Hajiya Nadiya, 'yar asalin garin Jazira ta ƙasar Sudan. A ranar da su Lamiɗo suka sauka a Taraba, ana sunan jaririn da ƙanwarsa Talatu ta haifa, wanda ya ci sunan Lamido, wato Nasir. Don haka duka dangi sun hallara, su Zahra'u na ta karɓar baƙi. Sai kawai ganin yaya Lamiɗo suka yi ya sanyo kai falon Hajiya, idanuwansa rufe cikin glasses masu ruwan ƙasa, yana riƙe da hannun santaleliyar matarsa Safa. Don haka waɗanda ba su santa ba ma a lokacin suka ganta, hakika sun yaba sosai kuma suka yi ta tofin albarka. Zahra'u ta ce, "Classy wife," shi kuwa Abubakar cewa "Perfect match." Aliyu kuwa cewa ya "Classic." Dukkaninsu a cikin zuciyarsu suke faɗa, ba su san cewa a fili suka yi wannan maganar ba. Nan da nan gida ya kaure da ihun murna, addu'a da fatan alkhairi. Cike da karramawa mara fasaltuwa, Zahra'u ta yi wa Safa jagora har wajen hajiyarsu da malam, suka yi mata godiya, suka sanya mata albarka, suka ƙara yi wa Allah godiya da ya ba wa Lamiɗo lafiya lokacin da kowa ya fidda rai da shi. Hajiya Nadiya da kanta ta kai Safa flat ɗinsu, ta sa mukulli ta buɗe. A gyara yake tsaf kamar da mutane a ciki, wannan kuma aikin Zara'u ne da ba ta wasa da tsaftace flat ɗin duk bayan sati 2. Safa na shiga wanka ta fara yi, kafin ta fito falo ya cika da 'yan uwan Lamido farare salsal da su, har da mai jegon da ta ce ɗanta mai goshi ne, ya ci sunan Lamido ya kuma zo da kamannin Lamidon, sannan Lamidon ya dawo da lafiyarsa ranar sunansa. Kankace meye wannan labari ya je kunnen Dija, Lamiɗa ya dawo kuma ya warke sarai tare da matarsa. A lokacin Lamiɗa yana zaune a falon hajiyarsa, 'yan wada abokan arziki zagaye da shi. Ya miƙe ƙafafuwansa, Fahad da Faik suna kai, yana ta kallon su suna ba shi labarin makaranta. Idan ya tuno Dija ce ta haife su, sai ya ji ya tsane su domin sun zama shinge ga rabuwarsa da uwarsu. Dole wata rana mu'amala ta sake haɗa su saboda yaran, amma sai ya yi sauran kawar da wannan tunanin daga zuciyarsa da cewa laifin wani fa baya shafar wani. Ya sake matso da yaran jikinsa, ya ce da hajiyarsa, "Sun yi hutu ne?" Ta ce dawo da su aka yi daga makaranta, kuɗin shekara ya ƙare. Ita kuma ba za ta iya biyan miliyan ba. Haka malam ko da a ƙasa suke haƙo kuɗin, don haka Aliyu ya kai su wata makarantar kuɗi a nan unguwarsu. Bai samu kansa ba sai da aka kira salar magariba, ya fita da kalin malam ya yi alwala ya sallaci magariba tare da jama'ar unguwa. Bai shigo ba sai da ya sallaci salar isha. Kafin ya tashi sai da liman ya sa aka yi addu'a ta musamman da saukar Alƙur'ani akan Allah ya ƙara wa Lamiɗa lafiya. Sanda ya shigo flat ɗinsu, Safa ta sake wanka har ta sanya rigar bacci, tana busar da dogon gashinta da ta wanke da hand dryer. Sai ya karɓe ta suka busar da gashin a tare. Hajiya ta aiko masu aiki da kulolin abinci iri-iri, suka ci wanda za su iya, aka zo aka kwashe sauran. Safa ce tsaye jikin madubi tana tufke doguwar jelar gashinta. Lamiɗa ya tsaya daga bakin ƙofa yana kallonta. Bai san adadin ƙaunar da yake yi mata ba. A hankali yake takawa, kafarsa na nitsewa cikin lallausan kafet ɗin da aka malale a ɗakin barcin. Har ya cin mata ya zagaye ta da hannuwansa ya sanya ta cikin ƙirjinsa. Wannan dare daidai yake da darare 100 a gare su, domin dare ne da aka biya bashin soyayya mai yawa, aka baiwa so da ƙauna haƙƙinsu, suka kuma yi fatan Allah ya ba su zuriya a cikinsa. Wata guda suka kwashe a Taraba, Lamiɗa ya warware samal. Zuwa wannan lokacin dangin Lamiɗo sun san wace ce Safa, da zuciya ɗaya take zaune da su, kuma da zuciya ɗaya take son Lamiɗo. Hankali, ilimi da nagarta su ne suka sa Lamiɗo ke santa, ba wai bishashar kuɗi da Dija ke musu ba. Ta koma bayan idon su wajen ƙawayenta tana ce musu kwaɗayayyu, da kuɗi kawai nake saye su kamar sa haɗiye ni. A yau suka yi shirin komawa Kaduna domin Safa ta ga iyayenta, daga nan su wuce Abuja ta ga Shahida wacce ta haihu satin da ya wuce, sai su ƙarasa wajen Samarwa, daga nan kuma su ƙara dawowa gidansu na Asokoro. Lamido ya koma bakin aikinsa. Hakanan Safa ta tsinci kanta da rashin son tafiyar. Ta saba da 'yan uwan Lamiɗa da iyayensa waɗanda ke ƙaunarta kamar me, musamman Abubakar da kuma Zahra'u, manyan aminanta ne a gidan. Kai ita da Lamiɗa ma zai yarda, to kawai ya barta a Taraba ya koma Abuja shi kaɗai, ko kuma ya dawo da Dija su tafi da ita ya dinga kawo mata ziyara kawai. Da ta gaya masa hakan dariya yayi, sannan ya girgiza kai ya ce, "Wai Dija, ban san Safa ba ta so na ba sai yau." Furucinsa ya yi bala'in kaɗa ta, ta ce, "Me ya kawo rashin so a magana ta?" Ya ce, "Da kika alakanta ni da wadda burinta ta hallaka ni.
Me yasa har kika iya tunanin zan iya tafiya in barki? Da ba a gidanmu bane sai in ce gajiya kika yi da ni. Hannunta ta kai ta rufe masa baki. Ba abin da nake nufi ba kenan. Sabo ne mai sa mutum ya manta uwarsa. Lamido, Allah ya kai mu lafiya. Akwai wani ɗan iskan saurayi a nan unguwarsu mai suna Zidane. Kowa ya san Zidane ɗan daba ne, amma yana son mu'amala da 'ya'yan Malam Abdulkarim, musamman Aliyu. Babu yadda Malam bai yi ba ya raba Zidane da Aliyu, amma hakan ya faskara domin Zidane ya leƙe wa Aliyu. Wani lokacin ma Aliyu na zaune, Zidane ke zuwa ya ishe shi da hira. To yau ma hakan, Aliyu na zaune a dakalin gidansu, Zidane ya zo ya same shi, ya ba shi hannu suka tafa, ya zauna yana kallon dalleliyar motar Lamido da Abubakar da Izaddin ɗan Talatu ke wankewa. Zidane ya ƙura wa motar ido ya ce da Aliyu, "Yallaɓai zai iya tuƙi yanzu kuwa?" Aliyu ya harare shi ya ce, "Ko kafin wannan al'amarin ya same shi, ka taɓa ganin sa yana tuƙi?" Zidane ya ce, "Ai zato nake yanzu ba shi da direba, tunda duka sojojin da ke tare da shi yanzu suna tare ne da sabon EFCC mai kujerarsa." Aliyu ya ce, "Eh, amma duk da haka ba za mu bar shi yi tuƙi ba in ba jirgi zai hau ba. Sai dai wani cikin mu ya tuƙa shi, yanzu ma Ishak ne zai kai su Kaduna." Abin da Zidane ke son ji kenan, ya katse hirar, ya yi wa Aliyu sallama ya tafi. Lamir da Safa kwance suke a bayan motar, sanyin AC yana ratsa su. Kamshin turaren motar yana bin jikinsu da hancinsu wanda ya cakuɗe da sassanyen kamshin turarensu. Ishaq na sheƙa gudu da su kamar ya tashi sama. Lamido carbi ne a hannunsa yana hailala. Safa na faman cin kalaba saboda ta samu ɗanɗanon bakinta ya dawo. Hannun Lamido cikin nata sai ya ji fatar hannunta gaba ɗaya ya canja, ta zama luƙui-luƙui kamar ta jarirai. Gaba ɗaya jikinta ya zama ɗanye sharaf. Sai ya tsaye da ido yana kallon ta ya ce, "Idan har ba na tsallaka cikin fannin da ba nawa ba, ina kyautata zaton Young Lamido is on the way." Dariya ta yi cikin jin kunya ta ce, "Ni ma na ga alama." Sauran furucin makalewa ya a makoshinta lokacin da duka tayoyin motar suka fashe a wani jejin da ke gabashin garin Gombe. Motar ta hantsila, ta walwala, ta yi gefe cikin jeji. Wasu irin kusoshi ne aka zuba a kan titi cikin mintuna 5 kafin isowarsu gurin. Lamido ta tagar motar ya faɗo kan titin domin babu belt a jikinsa. Safa da Isaac kuma suna cikin motar ba su faɗo ba, sai jini da ke kwarara kamar an yanka rago. Allah kaɗai ya san halin da suke ciki. Allah ne ya kawo wata motar haya. Suka ga mutum a kwance a tsakiyar titi cikin jini. A gigice direban ya yi fakin a gefe. Wasu daga cikin fasinjojin masu imani suka fito suna salati. A take wani ya buga wa 'yan sanda waya domin wajen ya yi nisa daga idon jami'an tsaro. Direban motar ne ya hango motar da aka yi hatsarin a can cikin ƙauyoyi da surkukin bishiyoyi. Kankace meye wannan, jami'an tsaro sun cika wajen, sun zaro waɗanda ke cikin motar, sun haɗa da wanda ke kan titi, sun zuba ambulance tare da rahotanni daga bakin mutanen hayis ɗin. Babu wanda ya san a mace suke ko kuwa a raye, ko da kuwa za su rayu to sai dai wani ikon Allah. Mai sauraro, a nan za mu dakata da kawo muku wannan labari mai taken Babban Goro Sai Magogin Ƙarfe, wanda Sumaya Abdulkadir ta wallafa. Da fatan za ku biyo mu a shiri na gaba don jin ci gaban labari, don jin ci gaban labari.